Bayan kudirin da aka mika a majalisar dattawa ta ƙasar nan, an naɗa kwamiti wanda kuka ziyarci ƙaramar hukumar Jibiya wanda ya shafi aikin da hukumar kwastam take. Za mu so a faɗaɗa mana dalilin ita wannan ziyara.
Wannan kwamiti ne wanda shi bayan na kai kuduri na halin da mutanenmu suke ciki, ya kasance 'yan uwana sanatoci daga ɓangare daban-daban na Najeriya, waɗanda musamman su ma suke da boda wadda ta shafi jihohinsu, sun tashi sun yi magana akan su ma irin wannan ƙalubale na musamman kashe mutane da ake da kastam ke yi, da kuma ƙwace masu kaya da suke su shiga shaguna su fasa su ƙwace kayansu. To bisa ga la'akari da wannan matsala, shi Senate President shugabanmu, Senator Godswill Akpabio, ya nada ad hoc committee wanda shine muka zo nan Katsina. Za mu zagaya duk Najeriya bodoji domin mu ga halin da ake ciki, kuma mu tattauna da al'ummar da ke zanne a waɗannan yanki na bodojin, mu ji matsalolinsu domin mu dawo kuma mu ba ita Senate ɗin shawara. Daga nan kuma za mu rubuta takarda ga shi shugaban ƙasa akan wannan matsala domin a samu yadda za a warware ta, ya zamana an samu zaman lafiya tsakanin jami'an tsaro, musamman customs, da kuma mutanen gari da ke zanne a bodoji. Domin mun duba cikin wannan aikin da aka samu, mun gano cewa da kwai wata doka wadda ita custom ta yi, wadda ita dokai ta shafi riƙe makami. A wannan doka ta ce babu inda dokar ta ce ofisa na custom ya halbi wani har ya kashe shi. Abinda dokar ta nuna shine in ba ya zama dole ba ma ba za ka yi halbi ba. In kuma ya zama dole za ka yi halbi, to an ce na farko dai ma tukun su customs dole su training wanda za su ba bindiga ya zama jarumi, ya zama mai zama. In aka ce mutum mai zama ne, to kaga ba yadda za a yi kana son ka halbi kafa ka halbi kan mutum, ko ka dubi kahon zuciyar shi ka halbe shi, ka tabbatar da lahira za. To an ce dole su training su tabbatar da duk wanda za a ba bindiga to ya kware, kuma in zai halbi zai halbi, wato ba zai halbi don ya kashe ba. Domin a cikin wannan doka tasu babu inda suka ce a halbi mutum har a kashe shi. Mun bi wannan doka kuma mun tambayi shi controller na nan cewa ya aka suke haka. To bisani abin da muka samu shine shekarun baya 7 da suka wuce, ana ganin cewar shi tsohon controller nasu wanda yake soja ne da aka nada a zamanin shi an samu wannan matsaloli da yawa. To yanzu muna ganin tunda an nada custom officer wanda ba daga waje yake ba, an yi training nashi kuma ya san abin da yake, to muna ganin in Allah su wannan matsalar za ta kau. Kuma mun yi bayani da su al'umma wa'annan wurare, mun nuna musu wajibi ne su ma su bi doka, domin bai yiwa in ba su bi doka ba dole ne ita kuma dokar ta hau bisa kansu. To bisa ga wannan ne muka zo kuma mun zanna da mai martaba, masu martaba da Sarkin Katsina da Sarkin Daura, bisa ga izini da muka samu daga shi mai girma gwamna Dr. Dikko Radda. Mun je shi ma mun bayanai a gidan gwamnati ce tare da shi. Sannan daga nan yanzu za mu koma insha Allah, za mu wuce Lagos, za mu je Ogun, za mu je Oyo da sauran jihohin da ke da manya-manyan bodoji domin mu zanna da mutanen mu ji su ma halin da suke ciki.